Mai son yan ka san me sahabbai suka yi da ansar, ka karanci tarihi, zai baka in kuzari na taimaka ma addinin Allah, na ba da dukiya da ba da rai da ba da lokaci don taimakon addinin Allah. Kuma in wannan rayuwa muna magana sun wuce in wa ko a yanzu kowa addinin Allah a buɗe, kuma taimakon addinin Allah a buɗe, in wa kowa a buɗe. Yau akwai inda suke cewa musulmi ne ma ba san ba a ruwalla balle sallah, ba san ma me Allah, amma suna karɓar su musulmi suke, ba sa addinin kiristanci. Har yawa kenan wajibi a kanmu duk wani mai dama da ƙarhinka da dukiyarka da shawararka, kai ma ka shiga layin taimakon addinin Allah, saboda wajibi ne. Wannan addinin Allah ya bar mu ne iya kallon mu, me muka ma addinin shi, ko ka yi ko baka yi ba za ka mutu. In dukiya ce ko ta ƙare ko ka barta, in ƙarin rayuwa ce gaba ɗaya, in ma baka mutu a jin yaƙi ba ka mutu a gida. Da haka yawa kenan mu yi ƙoƙarin taimaka ma addinin Allah da bakin abin da Allah ya ba mata kowane ɓangare, ta dukiya, ta ilimi, ta ƙarhinka, ta shawararka. Dan wa addinin Allah iya nan kuma na kowa ne, kuma kowa abu ne, gwalgwadon taimakonka gwalgwadon ladanka. Dan wa Allah zai baka lada gwalgwadon abin da kai. Dan wa yau akwai ƙauyen da ba me na da'awa. Yau misali ka je ko ka taimaka ko da kuɗinka a je a kiraye su a wada addinin Allah. Wala a wannan garin kana da kamashin ta tashin kiyama. In me kai aka da kuɗinka da dukiyarka ko da shawararka, wala wannan garin yau akwai garuruwa da yawa ƴan uwa suna nan sai kuma suna buƙata. Illa a wani buƙata akwai buƙata, amma kuma dama kaɗan ce. Muna fata kuma mu gane wani addinin dai namu ne gaba ɗaya, addinin Allah na kowa ne. Muna fata Allah taimake mu akan taimakon addinin shi.